Farko dai sunana Musa Abdullahi, ni ne mataimakin shugaban dillalai na Rimin Zakara, masu siye da siyarwa gonaki ko filaye ko ba da haya ko kangwaye da muke a Rimin Zakara na kamfanin BHD Nigeria Limited. Gaskiya da yake kin san komai duniya ta zama globalization yanzu, komai yana tafiya da harkar zamani. Mun kawo harkoki na zamani tunda kin ga kamar da mutum ya sai fili ma wani zai zo ya manta, to amma yanzu mun kawo yadda mutum zai shaida, muna ajiye shi kuma akan system na kwamfuta da sunan mutum da komai nashi muna ajiye shi da bayanansa. Wanda kowa takardar ce ta ɓata muna tafawa akan kwamfuta za mu ga wanda ya siya da shaidu da komai.
Wajen siyan fili baka fuskanta wani ƙalubale haka ko matsala ko wajen ba da haya?
Eh, ƙalubale ai duk wani abu na duniya akwai ƙalubalensa kuma akwai nasarorinsa. Ƙalubalen da muke fuskanta ga masu siyan fili shine za ki ga wani ya zo ya sayi fili ya tsitstsinka ma kuɗi, ya baka deposit a hankali yana baka a hankali. To gaskiya wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Wani za ku yi alkawari da shi ma ya ƙi cikawa, ka buga lambarsa ba ka samu ba, ka neme shi ba ka san inda za ka gan shi ba. Sai watan wata rana kawai ka manta zai zo ya ce ma ai na taɓa sa deposit a kan fili. To kin ga duk irin wannan ƙalubale ne. To irin dai wannan ƙalubalen kala kala, wani kuma za ki ga ya zo ya sai fili, ya zo ya manta inda filinsa yake, kuma in zai fitar da filin ba zai tuntuɓe mu ba, sai ya zo ya shiga na ɗan uwansa ko kuma ya zo gina wanda ba nasa ba. Sai kiga an zo ana ta samun hayaniya da tashin hankali. To irin wannan gaskiya duk shine ƙalubalen da muke fuskanta na ɓangaren masu siye.
Ta yaya aka samu kai a cikin wannan sana'a?
Eh, ta inda aka samu kai gaskiya shine da dai ba ita muke yi ba. To amma da yake shi mai girma ciyaman yayana ne, shi ya jawo ni cikin wannan harkar.
To wane irin hada-hada kuke yi a cikin?
Eh, hada-hadar da muke ai shine muna sayar da filaye da kangwaye da gonaki da gidaje. Shine hada-hadar da muke yi.
Ta yaya kuke magance baza gurbi a cikin wannan sana'a?
Yadda muke magance baza gurbi, ai yawanci ta harkar ƙasa ba ta ɓuya. In dai mutum baza gurbi ne ko kuma wanda yake irin masu double allocation ko ta abubuwa yana abubuwa marasa kyau, yawanci gaskiya daga yayi ɗaya biyu ana gane shi. Mu kanmu in aka kawo mana irin wannan muna hukuntawa.
Kamar misali idan mutum zai sai fili, kuna wani tantancewa ko bincike a kansa kafin ku sayan mai da fili ko kuma ku ba da haya gudun matsala?
Eh, to ai gaskiya ɓangaren siyarwa mutum mu in ya zo ba ma wani cewa wai ko daga ina kake ko waye ko wane ne. Kin ga mutum ai zuwa yi ɓangaren misali zai sai kayanka, ba ka yi ta mai tambaya ka ce wai ko daga ina yake ko a yayi bai sana'arsa, duk wannan gaskiya dai ba ma yi. Abin da dai muke kamar za a ba da haya, wannan sai ka zo da garanto da abubuwa shine. Amma in dai ba wannan ɓangaren ba, gaskiya mutum ya zo siya ba ma wani tantance shi. Kawai dai zai zo a yi mu'amala, sai dai daga baya zai zo da shaidunsa da kowa da kowa. To shine. Wani sa'in za ki ga wani ya zo sai filin shi kaɗai. To irin wannan sai mu rubuta mu ajiye saboda halin mutuwa. Saboda wani ya tafi sai kiga shi kenan ya tafi ba zai dawo ba. Amma ɓangaren haya gaskiya sai da garanto. Sai wani an tsaya maka aka kawo hotunan ka da komai. Amma ɓangaren sai da fili ba mu wani tantance mutum in za mu siyan mai da kaya.
To in an samu matsaloli na rikice-rikice, ya ake magance su?
Eh, matsaloli in an same su da kin san akwai na gaba da mu. Za mu ɗaukaka ta kan mu kai kan mai girma ciyaman namu Alhaji Balarabe. Daga nan shi ma matsalar ta fi ƙarfin sai mu kai akwai ƙungiyar mu ta dillalai. Sai mu tafi har can. A haka ake zuwa warware in ta fi ƙarfin mu kenan matsalar. Sai a ta tafiya step by step har zuwa can kan na gaba da mu. Shine yadda muke magance su kenan.
Wai shin awon irin kuna awon igiya ne ko awon gwamnati ne, abin yake mai wani ƙarin bayani da
Eh, gaskiya mu da yake nan muna private layout ne, tunda mun daina cewa awon igiya. Awon gwamnati daban, awon igiya daban. Mu amma yanzu private layout muke ce masa. Shine awon igiya.
Wa gwamnati.
Eh, muna kira ga gwamnati shine ta shigo ta tallafa mana akan harkokin da muke, musamman 'yan private layout. Kuma ta ƙara duba mu akan irin abin da muke na awon igiyar. Tunda da kamar yadda shi muke ji farkon hawan mai girma gwamna yana cewa za a gyara awon igiya, shine in za ka yi za ka shigo da KNUPDA da land su zo su yanka ma ko su ma wani abu. Muna kira gwamnati dai ta shigo tallafa mana don mu ƙara inganta sana'ar mu. Shine kiran da muke wa gwamnati. Shine duk wanda zai sai fili ya dinga dubawa ko kuma ya bibiyi tarihin a hannun wanda zai siya don gudun faɗawa hannun 'yan 419.
Shine ka tantance a hannun wanda zaka siya, tunda shi fili kaga ba a bashi ruwa, ba a bashi abinci. To ka tabbata a hannun wanda zaka siya shine in dai ka siya a hannun mai amana. Wannan in dai ga irin wannan matsalar ta faru, shine kusan laifin ga wanda ko yanka gurin ko kuma ga laifin mai siya. Wani zai zo, kamar yadda na gaya ma a baya, shine yauwa zai bada advice sai tafiyar sama ku alƙawari shi sati ɗaya, amma sai fi sati 10 bai dawo ba. Kai kuma kana tunanin to shikenan, ya za a yi, dama kun yi wani abu, ga ba ku yi agreement da shi ba. Sai ga wani ya ɓullo shi ma in an siya ce an siyan masa. To duk irin wannan matsalolin, to duk su ne za ga dai ana ta zuwa ana ta. Amma in dai mai siye ya zo ya siya fili, ya cike kuɗinsa cash, an bashi takardu, shine yasa nake ba da shawara duk wanda zai sai fili, in zaka siya a hannun mutum, ka bibi tarihi ko yan uwar sana'arsa kafin ka sa mai kuɗi, ka ce wane yana da matsala, bai da matsala. Mu dama in ka zo mu ga za mu gaya ma, in wane matsala ne za mu faɗa maka. To shine dai babban shawarar da nake bayarwa. Kuma mutum ya zo siyan fili, shine kawai ka siya ka biya shikenan. Kana siya, inda hali shine ka taɓa shi, ko kai kwana kwana, ko ka sa a yi ma foundation. Saboda shi fili kaga akwai office office mu a nan da yawa, kamar mu muna BHD, ko ba ga kamfanin Alhaji Balarabe da ke Rimin Zakara, ko ba haka ba, unguwar Rimin Zakara. Sannan in ka zo akwai office office da yawa. To office office, duk wanda gan shi da office, to irin wannan gaskiya su ne alamun dillalai masu amana. Tunda in mutum ma cutar ka yi, ka san office ɗin da zaka je ka same shi. Kiran da zan yi shine ga 'yan uwan mu dillalai, duk wanda ya ka siyan mai da abu kuma ya dawo ma, bai dace kai mai tayin banza ba, ko ba gaskiya ba. Saboda abin da yake faruwa ga an zo ana yin wannan tayin, misali fili na 150,000 ne, to dillalin da ya kawo mutum sai ya ce a ɗora mai 50,000 ko a ɗora mai wani abu, kaga fili ya tashi 200,000. To in ka dawo zaka siyar, shi kuma ya san nawa ya sayan ma 150 fa ya siya ma wancan ne ɗora mai 50,000, to sai ka ji an yi irin wannan tayin. To ina kira ga su dillalai shine duk irin wannan matsalolin ya kamata mu magance su. Gara mutum idan fili na 150,000 ne, to idan ka zo kawai in ce da dillalin abin da zan bashi a ciki 20,000, dama wasan na ne ɗauka na bashi, ba ɗoriya kenan. To shine ke kawo gaji mutum ya kawo filinsa yana ganin kamar zai yi kaza, sai ka ji an mai tayin banza. To duk shine ke kawo irin wannan matsalolin. Ga mai son siyan filaye dai, mu dai muna nan Rimin Zakara BHD. Shine ga lambar waya, shine 070 26 28 62 59. Wannan ita ce lambar wayata. Duk mai buƙatar fili a Rimin Zakara ko wasu guraren, ba inda ba ma shiga muna yin harka, in dai a garin Kano ne.